Shi Khalifa, abubuwa sun faru wadda ya yi mana maganan cewa duk abin da mutum zai faɗa kar mu yi, saboda harkar mu harkan Allah ce. So amma based on yadda mutane suka yi ta maganganun cewa ya kamata a yi explanation, a sanar ko kuma a faɗa wa mutane kan cewa wannan abubuwan da mutane suke faɗa akan abubuwa guda huɗu zuwa uku, a faɗa musu ainihin yadda wannan lamari ya faru. Maulidin Shehu radiyallahu anhu na Shehu Ahmadu Tijjani, dama ita mu'assasar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, ita take gudanar da shi. Kuma alhamdulillahi, duk wani wata da ya zo na Rabiul Awwal akan yi Safar, akan yi ƙoƙari domin a gudanar da wannan taro. To duk lokacin da aka zo gudanar da wannan taro, akan samu babban fili, stadium, don a gudanar da wannan taro. So bana ƙasa da wata ɗaya, kamar dama a haka aka saba isar da wannan, ƙasa da wata ɗaya, kamar ana saura sati ɗaya, sai a duba inda ya kamata a yi wannan taro, sai aka yi wannan taro. Saboda ba wai ana neman yardan wani ba ne ko kuma sai gudumawarka ko sai ka shigo abun ya yiwu. A'a, Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation takan yi wannan program ɗin duk ƙarshen duk a cikin watan Safar. In an je an yi maulidi na cikin gida na zawiya, akan taru kuma na ayi na ƙasa. Yau bana mun yi karo na 11 kenan. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce Allah sai godiya. So an sanar da wannan maulidi na Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, za a yi shi a garin Kano bayan an ranar da aka yi zikirin Juma'a na Abuja. Yau a wata ɗaya kenan kafin maulidi aka sanar. Daga nan Khalifa himmarsa ya huɓɓasa, Khalifa Sheikh Ibrahim ya huɓɓasa don ganin yadda za a isar da wannan saƙo lungu da saƙo, wajen ganin an isar wa ƴan uwa ahlillahi, masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan maulidi. So bai yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda muka ji wani ɗan siyasa, yes, ba akwai Baba Impossible, yayi maganganu, yayi wasu maganganun da zan fara kamar da daga farko ne, kamar yadda na faɗa, ranar da aka sa maulidi kenan. Wani bawan Allah na ce masa wani tsohon kwamishina ya taso ya yi wasu maganganu, dan da irin su ba su magana ma mu ba za mu yi magana ba, saboda akwai yara waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce, akwai yara da suka yi videos, akwai kowa. To based on hankalin mutum, in ka duba wane ya kamata ka kula shi, wane kuma bai kamata ka kula shi ba, bisa yadda mutane suka yi ta shirme, suka yi ta hauka, rashin sanin me ake ciki ko kuma yaya aka tsara abin, wadda abin da ya kamata, kamar yadda ya kamata ka tambaya ne kafin ka yi wani magana ko kafin ka ce wani abu. Amma baka tambaya ba, baka ce komai ba, kawai an zo an yi program, ka tsinci abu a sama, kai baka san komai ba, baka cikin komai, kawai ka zo ka fara wasu maganganu na tunaninka, while tunaninka ne, ba wai ka tabbatar da wannan abun haka yake ba. Ba wai iya shi Babu Impossible ba, har wasu yara wanda ba zan iya kiyaye sunansu ba sun ta maganganu na rashin hankali, na rashin sani, na su'ul adabi. Yanzu a ce kalifan Shehu Tijjani, kalifan Shehu Ibrahim, wai kana cewa wasu kalifofi. Yanzu ina Tijjaniyanka da kake gadara da ita? Ina muridantakanka da kake gadara da ita? So kamar yadda nake faɗa, zan ba da ɗan takaitaccen bayani a game da issue n maulidi. Aka sa rana, Halifa ya tashi bayan an gama zikirin Abuja aka sanar, Halifa ya taso ya tattaki kafa da kafa ya zo Kano, ya yi setting committee. Bayan ya setting committee nan, aka je gidan manya-manyan Tijjanawa wajen halifofinsu, aka je wajen ciyaman na majalisar shura, aka je duk inda ya kamata a je. An je gidan Halifa Malam Isyaku Rabiu, an je gidan, an je wajen Sheikh Shehi Shehi, an je gidan Shehu Malam Sani, an je gidaje dai da yawa wanda lokaci ko bayani ko baki ba zai iya kiyayewa ba. Amma duka hotunan mun sa su a social media. Dalilin da ya sa muka sa waɗannan hotuna, an je an sanar musu da cewa za a yi maulidin Shehu Ahmadu Tijjani, kuma ana buƙatan cewa su yi participating kamar yadda dama sanarwa ne. Ita Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ba wani state da bata kai ba ta da wani ɓangare na wani abunta ko wani abu. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation wata foundation ne wadda a dai yanzu a Najeriya babu wata foundation, babu wata mu'assasa da take yaye abin da irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation take da shi. Tana da makarantu na haddan Alƙur'ani sama da 1000 a cikin Najeriya. Wajen Najeriya ana da makarantun Qur'ani sama da 700 a sauran ƙasashe na kusa da mu. So wata mu'assasa ce ko wata foundation ne take da irin wannan? Kuma duk shekaran duniya babu makarantar da ake yaye ɗalibai sama da 100, babu makarantar. Bana a Kano sai da aka yaye ɗalibai 450, waɗannan sun haddace Ƙur'ani, a cikinsu akwai wanda suka rubuta Ƙur'ani da hannayensu. Wace mu'assasa ce ko wace foundation ne take da irin wannan abin da za ta zo ta nuna? To alhamdulillah, kowane gari garin shehi ne, shehi ya kai musu alheri. Dan an ce Maulana Sheikh an kira shi da Bauchi, ba wai ya zama cewa dole sai a Bauchi ba, ko a Kano din da ake magana, ko a wace state ce, ko a wace mu'assasa ce, ko wace foundation ne take da abin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation take da shi. So da haka ko ina gida ne a wajen mu'assasa, kowane state, ba wai sai an ne. Yes, bayan an yi duk abin da ya kamata, shugaban mu'assasa Khalifa ya tashi kafa da kafa ya je kowace gida na zawiya, an sanar musu cewa za a yi maulidi da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Dama maulidi a kai maka invitation ne. Bayan due process da aka bi, aka je aka zo maganan fili, daga nan aka je duk abin da ya kamata a yi akai. So muhallin shahir shine maganganun da mutane suke yi na cewa wai ba a kai ko kuma ba a sanar da wai shehunai ko kuma manya-manyan gidaje. Kaga wannan rashin sani ne. Da ya kamata ka duba ko ka tambaya ko ka tuntuɓa. Wallahi tallahi ba wani gida babba a Kano da ba a je an sanar musu da wannan maulidin ba. Me yasa ba za su yi participating ba? Saboda yau wani mutum ne shi ɗaya wanda Allah ya yassare masa irin yassare wanda ya yi wa mahaifinsa, yake abubuwa, abubuwan suke tafiya. Alhamdulillah, Allah ya yassare kuma aka yi maulidi. So mu yi tunanin maulidi zai zama haka ba, zai zama da cewa yan bani na iya yan kirin kinkin sun fito suna wasu ɗansu maganganu waɗanda a ce wannan malami ne ko mai hankali ne ko mai ilimi ne zai yi wannan abun, abun zai baka mamaki, zai baka mamaki. Miye ne? Taron ƙwallo ma akan kawo Kano a yi, taron rawa ma akan kawo Kano a yi, taron wani ƴan kowane taron Kiristoci ma akan kawo Kano a yi daga wasu state. Me yasa yau a'a mu ne ya kamata mu yi ba mu yi ba? Wani zai zo daga wani wuri, su a wajen su to ɗaya mutumin nan ba Allah ne, yana da gida a Kano, yana da mata a Kano, yana da 'ya'ya a Kano, wanda ya haife su a Kano, ɗan Kano ne. Kai, ba ma wai magana wai me ne ake magana, an je an sanar, to me za a maka? Very unfortunate, wai kai Baba Impossible kana buɗan baki kana cewa wai waɗansu kalifofi, wai waɗansu kalifofi ba a sanar, waye ka kira waye kuma waye ga hotuna an sanar. This is wannan sul adabi ne da girmamawa. Baba Impossible, yana da kyau ka janye kalamanka akan abubuwan da ka faɗa, kuma ka yi tuba, ka yi istighfari, saboda irin waɗannan bayin Allah ba za ka ce musu wasu ba, saboda duk wanda yake takama da ɗariƙan Tijjaniya a duniya, waɗannan mutanen ko waɗannan gidajen da su yake takama duk duniya. In a Afirka ne kai, in a wani, in a ko ina kake, ko daga China, ko ina kake a duniya, waɗannan gidaje guda biyun da suka zo, while ba ma iya su ba, akwai manya-manyan hadimai na Shehu Tijjani, akwai manya-manyan hadimai na Shehu Ibrahim, gidajensu duka na duniya sun zo daga ƙasashe daban-daban, Misra, Iran, Algeria, Senegal, ko ina sun zo, Pakistan, Palestine, duka sun zo an yi wannan program domin me? Tuna da Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Miye ne ku kuke nema? Miye za ku iya cewa kawai saboda wai ni ba ni na kawo su ba? So alhamdulillahi, ba mu so mu yi magana ba, aka zo aka yi wannan. Yana da kyau mutane su san cewa babu wani shehi ko khalifa da yake gadara ko yake tunƙaho a Kano wanda ba a je an sanar da shi wannan maulidin ba ko an kai masa takarda ba. As usual, yadda halifa yake gudanar da maulidi, aka yi share shirye-shirye har rana ta zo. Dama a cikin tsarin program za a yi saukan karatu dan yaye ɗalibai kenan na makarantar shehi da take Kano State, mutum 140, mutum dubu, mutum 450, sorry, mutum 450. Sai kuma washe gari a gudanar da maulidi. So ta inda ake magana da gwamnatin Kano, wannan fili da aka ce an nema, ga takarda ita ma mun yi posting ɗinta. Fili ne wanda yake ƙarshen sahalewar Ministry Youth and Sports, tunda duk wanda zai nemi filin nan ta nan yake nema. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ta rubuta takarda ta kai, har ranan ana gobe da daddare program ba a samu reply ba. Bisa rashin sani da wawancin wawaye, su ba san me yake faruwa ba, ba san me aka yi ba, ba san me aka yi ba, ba san yaya aka yi ba.
Sai da daddare bayan wuta an ji wuta, wuta ta yi wuta, mun rasa filin, ana maganan ba su dawo da reply ba, muna ta tunanin a ina za a yi taro. Khalifa, wai sai ake kira ake cewa an ba da fili. Kamar yanzu mutum ne ka tsara program ɗinka, ba baka har yanzu baka sa beno, mutanen ka suna ta zuwa, wasu za su tafi can, wasu za su tafi can, wasu za su tafi can, jita jita ta yawo. Sai ƙarfe 3 aka yi decision cewa aka nemi filin gidan sarki da yake Nasarawa, Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, aka je aka gudanar da wannan maulidi. So meye ne? Tunda ku kun zuga gwamna, ko kuma akwai wani gadaran ku da gwamnati, kun yi ƙoƙari kun yi blocking takarda. Oho, in gwamna ya gani ya sani ba a bayar ba, oho, wannan shi ya jiyo. In yaya ne, oho, ku kuka jiyo. In ma meye ne, oho, ku kuka jiyo. Amma maulidi dai bai kamata a ce maulidin nan kuma ku kun yi ƙoƙarin ku ga ba a yi ba, kun ga an yi. Kun yi ƙoƙari ku ga ba a cika ba, kun ga an cika. Wai har ana barazana, wai mutane an sa su a group da za a gudanar da maulidin Shehu Tijjani, wai ana cewa su fita, wai su fita dan an sa su a kwamiti. In dai kai muridi na ne, ka fita. To in ka fitan ba za a yi ba ne? Allah zai yi. Dama Allah shi yake yin abunsa, kuma Shehu Tijjani sai abunsa kuma yayi. Me kake nema? It's not compare wani, wai kai kana khalifa kana comparing da wani khalifa. Allah shine yake da lokaci, kuma Allah ya bashi lokaci. Allah shi yake yi, ba wani ba. Yadda za a yi a ce kai kai ne, in dai Allah bai yi kan nan ba, wallahi ba za ka yi ba. Aka zo aka yi program na Maulidi, alhamdulillahi, aka cika, aka yi duk abin da ya kamata, aka gama. Gwamna bai ba da filin taro ba sai cikin dare aka ce shi wai an ba da filin taro. Wai ba mu shirya ba. Kaje da aka rasa, an je an fara shirye a ƙofar gidan sarki, saboda sun san cewa in ƙofar gidan sarki ne kuma duk kamar an ƙara musu wani annan ne, saboda su shura na Kano sun manta da irin alkhairi da mai martaba Sarki Alhaji Ado Bayero ya musu. Yau ƴaƴan Alhaji Ado Bayero ko Sarki Alhaji Ado Bayero ne wai ake irin waɗannan abubuwan da su, kuma su suna murna, suna jin daɗi saboda wani abu. Yau to an kai shi ta mai tunda can ne a fito gaskiya a ce a ba su su je aka ba da fili. Bayan an je an fara shirye-shirye a can, dole a can muka je aka yi maulidi. Gwamna bai ba da approval ɗin fili ba, takarda kuma ga ta nan an cire ta, ga acknowledging an karɓi takarda, amma babu approval. Sai da baki aka yi approval ranan washe gari da daddare. To in an ce gwamna ya hana maulidi, ya hana filin taro, ba za an faɗi gaskiya. Ɗaya kenan. Can mutane suna cewa ba a je ba. With reference, muna da hotuna da an je gidan da ya kamata a je, duk inda ya kamata a je an je, inda ba a je ma an tura wakilci sun je. Na biyu, takarda an ce gwamna bai hana ba, to a ba mu approval, babu ita. Mu kuma ga takarda requesting da muka yi, da aka yi, foundation ta yi na program sati 3 ko sati 2. Secondly, totally magana akan waɗanda suke magana, gaskiya abun kunya ne. Kana muridin Shehu Tijjani, kana muridin Shehu Ibrahim, kana ikirarin kai ɗan Tijjaniya ne, waɗannan bayin Allah su zo. Wallahi wallahi ba Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ba ne ya kawo su waɗannan mutanen, ko Papa Roma ne ya kawo su Najeriya, ya kawo su garinka saboda ƙinka da wani ƙin da bashi da asali. In kun haɗu za ku yi dariya, in kun haɗu za ku gaisa, in haka kun haɗu mai bi ma ya maka alheri irin na malunta, irin na sanayya, irin na mutuntaka, Alhaji. Amma wai kai saboda ƙiyayyanka da kake yi da shi da hassada a cikin zuciyarka, wai ya hana ka ka zo waɗannan bayin Allah wanda a duniya ba a taɓa irin wannan taron ba. A duniya tun da aka kafa duniya to date ba a taɓa haɗa halifan Shehu Tijjani da halifan Shehu Ibrahim wuri ɗaya a yi taro ba, na Shehu Tijjani ko na Shehu Ibrahim, sai dai a ziyarci juna a wani wuri, kuma duka shine silar. In an taɓa haɗawa ma, shi shine silar. So Shehu Tijjani ya faɗa muridinsa, in ka cuci muridinsa ko kuma ashabika, kamar yadda manzo Allah masa alƙawari, ashabika ashabi, duk sahabban manzon Shehu Tijjani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan masu muridan Shehu Tijjani, in ka cuci dan uwanka muridi fa ka cuci Shehu Tijjani. Duk wanda Shehu Tijjani ya sani. So ƴan uwa, miye ne ribarka? Miye gadararka? Me kake so? Me kake nema? Me kake so a maka? In yau Su suka haɗa wannan program. Wallahi, wallahi ina da tabbaci duk wanda ya san Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi, wallahi zai je nemi albarkar su. Ai an taɓa yi, an je mun yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano, sun je sun yi a Zamfara, amma a ƙarshe dai Shehu Ibrahim din shi ya ɗauki Khalifa Shehu Mahi din ya duk abin da ya kamata, kamar yadda su ba su iya ba. So wai kai me yasa ba me ban san to ban sani ba ko da a ce dan ina me shi ya tare maka ma, me yasa baka son sa haka kawai? Saboda ba kai ba ne. Ku kun haɗu gang gang, amma kun kasa karya shi. Daga nan ya kamata ku duba ku sani cewa wannan mutumin fa Allah ne yake yin sa. Kun yi ganging up sama da mutum 10, sama da mutum 10. An zo daga kaza, an zo daga gabar, an zo daga yamma, an zo daga can, an zo daga can. An yi ganging up dan a karya wannan mutumin ta ko ina. Allah ya ƙi yadda, Allah ya ce ya je yayi. To what ku me kuke so? Me kuke nema? Allah ne mishi, Allah ne bashi. Abin da ya kamata Tijjaniya neman albarka ne, ba wani abu ne. Maulidin Shehu Tijjani baya cikin sharuɗan Tijjaniya, baya cikin sharuɗan Tijjaniya, amma neman albarka ne da neman yardar Allah da kuma gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Gode wa Allah cewa Allah ya ba mu kaza, ya ba mu wani, ya ba mu Shehu Tijjani, ba wani abu ba ne. Amma wannan kawai ya zama topic of discussion, ya zama wani abu wani na ikidi na hasada. Haba, haba, me wani abun hasada da Allah ya yi masa? In kana maganan kuma cewa wai mai girma mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero shine ake wanda ya zo ya ce ai da shi, da shi za a yi. Kamar ni yanzu misali, ina tare da masoyana, ina tare da makiyana, sai na ganka cikin makiyana kuma kai ganging up, ka shirya sai kai kana wa'annan na san makiyana ne, wanda babu ban san dalilin da yasa su suke kin nawa ba. Shikenan kawai, shikenan sai in ta jawo ka a jikina, in ta jawo ka, ba sai yi ba, ba sai yi ba. So ni kira na uku ko na huɗu game da maulidi. Maulidi duka da aka yi, duk wani abun da ya kamata a yi an yi, an kai takarda, an kai waye, an kai duk abu an yi. Very unfortunate, wai sai ku sa yara suna zage-zage a social media. Kalifan Shehu Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wai kana ce masa wane wane, saboda kai kana ganin kai waye. Kalifan Shehu Tijjani ma, Kalifan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Kalifan Shehu Tijjani Sheikh Sidi Bil Arabi, shi ma Khalifa Sheikh Ibrahim yake cewa Sheikh Ibrahim, saboda Allah ne haka Kalifan Shehu Tijjani Sheikh Ibrahim. Kai kuma daga jin maganin ganinka da abubuwan da kake faɗa, hasada ne, hasada ne. So ni ban ga wani abu na abin da ku ɗauko kuna ta yi, ana ta waye, ana ta miye, ana ta waye, wannan yana yi, wannan yana yi, abun da babu dalili, babu dalili, babu hujja, babu sani. A ce wai yau kai kana muridin Shehu Tijjani, ka sa wani a ranka, ina laziminka, ina wazifanka, ina zikirin juma'anka? Ka sa wani a ranka. So wannan abubuwan da ake yi, a sani cewa in ba za in sauran kuna turo su suna maganganu, duk da shi yana ta hana mu kar mu yi magana, kar mu ce komai. Wallahi mu ya zo ƙarshe. Duk wani mutumi da ya sa wani ya taɓa khalifa, za mu keta shi, saboda uba bai fi uba ba, uba bai fi uba ba. Ba maganan wai Tijjaniya kake yi ba, kawai maganan siyasa ce ku a gaban ku, maganan siyasa ce. Abun malam an zo ana maganan cewa an zo an yi maulidi, an yi zikirin juma'a. Abun da ya faru a baya, an yi zikirin juma'a na ƙasa da ƙasa da ake yi, ai na shekara shekara da ake yi a Kano, an yi a fadan gidan Dabo, me ne suna fadan da kuka yi na Sarki Sunusi, Kofan Kudu. Abin da ya kamata a lokacin situation din da ake ciki, ana magana akan student, ana magana akan student na ATBU, akan Timsan, ana magana akan yaya za a yi a kwata wa Tijjanawa haƙƙi, ya za a yi a fito da maganar Tijjanawa, ya za a yi Tijjanawa su samu yanci a jami'o'i, a makarantu, ya za a yi, ya za a yi. Amma dukan ku kun manta me halin da ake ciki. Recent week yana da wai kuna endorsement na siyasa.
Duka sun haɗu wai sun yi endorsement, bayan ga ɗalibai na high institution na Tijjanawa sun shiga garari, sun shiga wani hali. Ku a matsayinku na wanda kuke da wani team mai ƙarfi da kuke kiransa shura, ya kamata a ce kun yi tashi kun yi wani magana a wannan wurin, tunda wani taro ne ko kuma wani avenue ne da ya haɗa mutane daban-daban daga sassa daban-daban. Amma kawai wai kuna endorsement na ɗan takara, kun ɗaga hannu kun ce wane kuke a zaɓi wane, kun yi endorsement.